Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Zai karatu. A'a, tambaya ne a ƙarshe ka rubuta ta, saboda ina so mu ɗan tafi ne da yawa. Wa dalilu lughatan al-mursil ila shay'i wal hadi ilai. Abin da ake nufi da ad-dalil a yaren Larabci shine abin da zai yi maka nuni zuwa ga abu ko ya jagorance ka zuwa ga wani abu, ya nuna maka hanya. Amma a istilahin shari'a, ma yumkinu at-tawassul bi sahih an-nazar fihi ila hukm min al-ahkam ila al-matlub al-khabari, ko abinda idan ka dube shi kai ka kyautata ganin ka gare shi, zaka iya isa zuwa ga wani hukunci. Bi ma'ana zaka iya isa zuwa ga wani hukunci min al-ahkam. Al-matlub al-khabari bi ma'ana hukm min al-ahkam ake nufi. An gane? Abinda zaka iya isa zuwa ga wani hukunci daga cikin hukunce-hukunce idan ka dube shi ko kuma ka karanta shi, shine ake nufi da addalil. Za mu iya isa zuwa ga sanin wajabcin sallah idan muka duba wa aqimus sala, to wannan ya zama dalili kenan. Faɗin manzo Allah innamal a'malu binniyat, za mu iya gano hukuncin wanda yi alula ba tare da niyya ba, ko wanda yi sallah ba tare da niyya ba. Kenan wannan ya zama dalili. Abinda za mu iya amfani da shi ko mu dogara gare shi wajen isa zuwa ga wani hukunci min al-ahkam, shi ake kira da ad-dalil a cikin shari'a ta musulunci. Wal qawaid al-fiqhiyya, wa qila ma yalzamu min al-ilm bihi al-ilm bi shay'in akhar. Wasu kuma suka ce abinda ake nufi da ad-dalil shine abinda in dai ka san shi to zaka san hukuncin kaza. In dai ka san innamal a'malu binniyat, zaka san hukuncin wanda yi sallah ba tare da niyya ba. To wannan shine ad-dalil. Al-qawaid al-fiqhiyya bi i'tibar al-alamiyyah ala al-fann al-makhsus. Wancan ta'arifin da muka yi a farko, mun yi ta'arifi, mun ba da ma'ana ne ta hanyar sifantawa, ko muka ce lafazi alqawaid al-fiqhiyya lafazi ne wanda ya ginu daga kalmomi guda biyu, ko? To kuma me ta'arifin sa? Ai ba a ba mu ma'anarsa ta hanyar kasancewar sa suna ne na wani fanni daga cikin fannoni ba. To wannan shine ta'arifin. Huwa al-ilmu bil ahkam al-kulliyyati al-fiqhiyya allati tantabiqu ala juz'iyyatin tu'rafu ahkamuha minha. Shine sanin wasu hukunce-hukunce dunkulallu na fikihu, sanin wasu dunkulallun hukunce-hukunce na fikihu wanda ana iya ɗora su akan ɗaiɗaikun hukunce-hukunce, ɗaiɗaikun matsaloli. Sanin dunkulallun hukunce-hukunce wa'anda kana iya ganowa ɗaiɗaikun hukunce-hukunce ta ƙasansu. An gane? Tu'rafu ahkamuha minha, wanda kake iya ganowa hukuncin ƙananan nan ta wannan dunkulallen. An-niyyatu shartun li sihhati al-amal shine dunkulallen hukuncin. Niyya sharɗi ce na ingantar aiki. Sai na gano hukuncin wancan mai zakkar da hukuncin wannan mai alolan da hukuncin wancan mai wankan. Kun ga ai hukunce hukunce ne, amma al-juz'iyyat, ɗaiɗaikun hukunce hukunce. Shi ma kuma an-niyyatu shartun li sihhati al-amal hukunci ne, ko? Tunda na jingina me? Na jingina abu zuwa ga abu. Ita niyya sharadi ce na ingantar aiki. Ma'ana na jingina ingantuwar aiki zuwa ga niyya. Na yi hukunci, ko? Amma dunkulallen hukunci ne wanda kuma zan iya ganowa hukunce-hukuncen ɗaiɗaikun abubuwa ƙarƙashinsa. To wannan shi ake nufi da alƙawa'id fiqhiyya, wasu dunkulallun hukunce-hukunce ne wanda ake iya ganowa ƙananan hukunce-hukunce a ƙarƙashinsu, kuma ake sanin hukuncin wannan ƙananan abubuwa ɗin ta hanyar su. An gane wannan? Tayyib. Eh? An gane ko? To, akwai bambanci tsakanin alqawaid al-fiqhiyya wa dawabit wal ashbah wal nadha'ir wal furu' wal amsal wal furuq wal amsal. Wannan kalmomi ne wanda ake amfani da su ya a cikin wannan ilimi din. Alqawaid al-fiqhiyya, ko a ce ad-dawabit, ko kuma a ce al-ashbah wal nadha'ir, ko a ce al-furuq, ko a ce al-amsal. Na farko shi al-furuq da al-amsal da al-ashbah wal nadha'ir dukkan su ma'anarsu ɗaya da alqawaid al-fiqhiyya, ba wani bambanci. Shi yasa aka samu wasu malaman da suka yi rubutu kan alqawaid al-fiqhiyya, littafan su sai suka sanya masu suna al-ashbah wan nadha'ir. Imam Suyuti yana da littafi akan alqawaid al-fiqhiyya, sunan littafin sa al-ashbah wan nadha'ir, kuma littafi ne na qawaid al-fiqhiyya. Ibn Rajab yana da littafi na qawaid al-fiqhiyya, sunansa al-qawaid, littafin qawaid al-fiqhiyya bi ma'ana.
Kun ga kuma duk littafi ɗaya ne, abin da yake cikin wancan shine yake cikin wancan. Kaga kenan sunan fannin ne duka, ba wani bambanci. Haka nan alfuruq shi ma duk ba bambanci. Wanda yake akwai bambanci tsakanin su shine ad-dawabit da kuma al-qawaid al-fiqhiyya. To shi yasa zan fara da su. Ad-dawabit yake cewa amma al-qawaid al-fiqhiyya ahkamul fiqhiyyah kulliyya tashmalu akthara min bab fiqhi. Su hukunce hukunce wanda ake ce musu al-qawaid al-fiqhiyya hukunce hukunce ne dunkulallu na fiqhu wanda suke shiga sama da babi guda ɗaya, wanda suke haɗowa sama da babi guda ɗaya. Kun ga wancan anniyatu shartu li sihhati al-amal din an faɗa ta shiga cikin babin zakka ta ba da hukunci, haka ne? Ta shiga cikin babin alula ta ba da hukunci, haka ne? Ta shiga babin wanka ta ba da hukunci, za ta kuma iya shiga wasu babukan ma da yawa. Wannan shi ake kira da ƙa'ida. Hukunci dunkulalle ne amma ya ba mu hukunci akan ɗaiɗaikun abubuwa masu yawa. Shi kuma ad-dabit yake cewa wa amma ad-dabit, shi ad-dabit inda al-mutaakhirin fa huwa mukhtassa min al-qawa'id bi babin mu'ayyan, shine abin da yake banci babi guda ɗaya. Ƙa'ida ce amma ta keɓanci babi guda ɗaya. An gane ko? Kamar misali ƙa'ida da ta keɓanci babin sallah shi kaɗai, ko kuma babin tsarki, ko kuma ta keɓanci babin ladabubbukan shiga banɗaki. Akwai wata ƙa'ida da malamai suke faɗa, wani dabit kai da suke faɗa, suke cewa kullu ma tahaqqaqat maslahatuhu bi qawlihi sirran fil khala'i qila wa ma la fala. Kullu ma tahaqqaqat maslahatuhu bi qawlihi sirran fil khala'i qila wa ma la fala. Dabit ne, ƙa'ida ce amma babi ɗaya take shiga, babin ladabubbukan shiga wanka, ai ladabubbukan shiga banɗaki. Yadda abin yake shine in ka duba cikin littafin fiqh wasu daga ciki zaka ga wani zancen ma wanda kuma hakan yana daga cikin fa'idar wannan ilimin. In ka koma ya zama kawai littafai na fiqh kake karantawa, baka karanta qawaid, sai ka ga wani abin kamar akwai cin karo, ya za a yi malamai su faɗi wannan? Misali yanzu za ka ga a cikin littafin fiqh malamai sun ce in kana banɗaki mutum ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ba za ka ce masa wa alaikum assalam ba. In kana banɗaki mutum ya ce ya yi atishawa sai ya ce alhamdulillah, ba za ka ce masa yarhamukallah ba. Saboda me? Akwai faɗin sunan Allah, assalam sunan Allah ne ko? Haka nan yarhamukallah akwai sunan Allah a ciki, ka faɗi sunan Allah a banɗaki? To kuma in ka duba wasu shafukan sai ka samu an ce wanda yake banɗaki zai iya maimaita kiran sallah. Mai kiran sallah yana Allahu akbar Allahu akbar, kai ma za ka iya cewa Allahu akbar Allahu akbar. In ka duba wata safha ɗin wani shafin sai ga an ce idan mutum ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana ban daki za ka iya cewa sallallahu alaihi wasallam. A'a, ya haka? Ba fuqaha ɗin nan suke gwaruwa ne a wani lokaci? Me yasa suke faɗan can ba sunan Allah ba ne? Me yasa suka ce za a yi nan kuma suka ce ba za a yi ba? To abin da menene duk abin da yasa suka faɗi wannan ka'ida ce guda ɗaya. Wannan ita ce ka'ida kullu ma tahaqqaqat maslahatu bi qawli sirran fil khala'iq qila wa ma la fala. Duk abin da maslaharsa za ta iya tabbata idan aka faɗe shi a sirrance a zuciya, to za ka iya faɗinsa a banɗaki. Duk abin da maslaharsa, manufar da yasa aka shar'anta shi ba ta tabbata idan aka faɗe shi a sirrance, to ba za ka faɗe shi a banɗaki ba, saboda dole sai ka faɗa an ji sannan yake tabbata. Sai mu dawo mu ga wannan misali da aka ce in mutum ya ce maka assalamu alaikum, kar ka ce masa wa alaikum assalam, saboda in mutum ya ma sallama an shar'anta ka jiyar masa wa alaikum assalam din. Me yasa aka shar'anta mana yin sallama? Manzo Allah ba ka ya ce ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ba na muku nuni kan abin da idan kuka yi shi za ku so junanku ba? Sai ya ce ku yaɗa sallama tsakaninku. Kaga kenan sallama an shar'anta ta ne saboda me? Saboda yaɗa soyayya tsakanin musulmai. Yayin da maka sallama kawai kamar shiru kake kallo na, ko kuma ka ɗauke kanka ma, san ka zan ƙara yi, haushin ka zan ji. Kaga kenan ba a samu maslahar da yasa aka shar'anta sallama ba. Dan haka me da sallama maslahar ta ba ta tabbata har sai an me, har sai an bayyana ta. Dan haka ba za ka faɗe ta a banɗaki ba, saboda ba za ka iya in ka bayyana ta ka faɗi sunan Allah a bayyana a banɗaki, wanda kuma bai halatta ba. Kun gane wannan? Yarhamukallah da aka ce mana wanda ya ce maka Wanda yake idan yana ana kiran sallah, ayo yarhamukallah, wanda ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Wannan dole sai ya ji, dole sai ya ji, saboda an shar'anta wani abu da zai faɗa bayan ya ji abin da ka faɗa. Me zai ce? Yahdikumullahu wa yuslihu. To ta yaya zai faɗa in bai ji ka ba? Kaga kenan ba za ka faɗe shi a banɗaki ba. Maslahar sa ba ta tabbata har sai an faɗe shi mai a bayyane. Kiran sallah an shar'anta idan liman, idan ladan ya ce Allahu akbar, Allah ina wancan masallacin, kai ma sai ka ji yadda shi, ka ɗaga muryanka kana gidanka ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya jiyo? Kenan kowa ya sayi speaker kenan in dai haka ne. To tunda ba a shar'anta maka haka ba, bi ma'ana za ka iya yi a zuciya. A zuciya kuma haka ai baka bayyana shi ba, baka ambaci Allah a baki ba, to sai aka ce wannan za ka yi. Wanda ya ce sallallahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an shar'anta wanda in nace sallallahu alaihi na jiyo sallallahu alaihi wasallam din wancan, sai waje mai kauri a inda abin nan. To kaga shi ma sai aka ce za ka yi shi a banɗaki. Wannan duk ta ina in gano wa'annan hukunci? Hukunci nawa in turo? Hukunci huɗu na turo ko? Ta ka'ida guda ɗaya, amma ka'ida ce wanda take babi guda ɗaya, dukkanta tana magana ne akan babin ladabubbukan shiga banɗaki. To wannan ita ake kira dabit, saboda ba zan iya ɗaukan ka'idan nan in kai ta babin zakka ba, wani hukunci zan ciro na zakka a wannan ka'idar? Ba zai shiga ba. Haka nan in na sanya ta can ba za ta shiga ba. To ka'ida da zan ciro ta daga wanda ka'ida da za ta shiga wancan babin, ta shiga wancan, ta shiga wancan, ita ake ce mata ka'ida. Shi kuma ad-dabit ka'ida ce shi ma, amma kuma babi ɗaya take shiga, tana tattarowa mas'aloli ne na babi guda ɗaya kacal. Kun gane bambanci tsakanin su? To mu je gaba. Yake cewa wa misalu ad-dabit fi at-taharati kullu najisin Muharram. Misalin ad-dabit a cikin me ad-dabit? Ka'ida mai shiga babi ɗaya kenan ko? Misalin sa a cikin babin tsarki shine kullu najisin Muharram, duk wani abu da ya zama najasa ne to haram, an haramta mana shi, an haramta mana cin sa, sayar da shi da abin da ya kama da wannan. Fitsari najasa ne? To kamar yadda yake najasa ne, in kana da shi jikinka ba za ka yi sallah ba, haka nan kuma Muharram ne, an haramta shi. Yanzu ka buɗe wani shago ne sai da fitsari misali, haramun ne, ko na sai da bayan gari. Duk abin da aka haramta aka ce najis ne, to Muharram ne. Kun gane wannan ka'ida din ina take shiga? Tana shiga babu tahara ne, tunda ita ce take magana akan najasa. A kitabu tahara ake magana akan, to wannan dabit ne. Lal aks yake cewa ba, amma ba lal aks, banda sabanin haka. Kowane abu wanda yake a wannan, wanda yake wannan, wancan an tashi wannan malam, duk wannan zafin kake iya yin bacci? Ya ba zan iya bacci ba a nan hakan nan. Kun gane ko? Yake cewa kullu najisin muharramun lal aks, duk wani abin da yake najasa to Muharram ne, an haramta mana shi, amma banda sabanin haka. Me ya sabanin haka? Sabanin hakan a ce duk abin da aka haramta ya zama najasa, haka ne? Haka ba haka ba ne. Akwai abubuwan da an haramta su amma ba najasa ba ne. Kun gane ko? Yake cewa wa misalu fi da'awa wal qada, misalin dabit a cikin babin ad-da'awa, kaiwa ƙara, ɓangaren ad-da'awa, wal qada da ɓangaren alƙalanci, shine hadithu al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Al-bayyinatu hujja 'ala al-mudda'i, tana kan wanda ya kai ƙara, wal yaminu 'ala man ankar, wanda aka kai ƙara kuma shi rantsuwa ce a kansa. In ka kai ni ƙara, alƙali zai ce ba ni da laifi, sai ka kawo dalili, hujja da take tabbatar da wannan abin da kake tuhumata da shi. An gane ko? Wal yaminu ala ma ankar. Kaga wannan ka'ida din tana shiga babin me? Babin alƙalanci kadai, amma za ta shiga babin zakka? Ba ta shiga babin sallah ba. To wannan ita ce dabit. Kun gane bambanci tsakanin su? To wannan shine. Sai ahammiyatul qawaid al-fiqhiyya, abin da ba wannan ba ku soke shi, wannan ne mai muhimmanci a wannan fakara. Ahammiyatul qawaid al-fiqhiyya, muhimmancin wannan qawaid al-fiqhiyya din, wannan ilimi din. قال القرافي رحمه الله: وهذه القواعد مهمة في الفقه عظيمة النفع. Wannan ƙa'idodi ɗin na fiƙihu suna da matuƙar mahimmanci wajen ilimin fiƙihu. Azimatun nafa, suna da girman amfani.
Wa bi qadari al-ihatati biha ya'zumu qadaru al-faqih wa yashruf. Gwargwadon yadda malamin fiqh zai fahimce su, zai san su, gwargwadon nan ne zai zama ya ɗaukaka, sannan kuma matsayinsa a ilimin fiqh ya girmama. Wa yazharu raunaqul fiqh wa yu'raf. Sannan kuma gwargwadon yadda za a san wa'annan qawaid din, gwargwadon yadda raunaqul fiqh, bi ma'ana kyawun ilimin fiqh, zai bayyana gare ka. Yanzu da kafin ku zo wannan ajin, misali, musamman wanda ba su taɓa karatun wannan ilimin ba, wannan misalin da na kawo muku, ai za ku iya cewa wannan fiqhun fa dufa tufka da warwara ne, sun ce ayi kaza a can, sun ce kar ayi kaza a can. Kai ka ga abin kamar wani iri, ka ce wannan malamin ya haka ne kullum gwarwa. An gane ko? Amma yayin da ka sani fa, sai ka san cewa kai wannan malaman, wato duk abin da za su faɗa suna da dalili, duk abin da za su faɗa akwai abin da suka dogara a kansa. Kaga ai wannan saboda sanin wani ilimin, wannan kyawu din da raunak din da jamal din ya bayyana gare ka. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine maganar wa yadhharu raunaqul fiqh wa yu'raf wa tattadihu manajihu al-fatawa wa tukshaf. Sannan kuma ta hanyar sanin wannan ilimin ne hanyar da ake ba da fatawa za ta bayyana ga mutum, hanyoyin ba da fatawa suke bayyana ga mutum ta hanyar sanin wannan ilimin. Yanzu wanda saurin nan ibada wata fatawa ɗazun nan, haka da ya san ilimin nan, hanyoyin za su bayyana gare shi, zai san matsala ce wanda take da rassa. Dole kafin ka ba da, kamar yadda likita sai ya zaunar da mara lafiya ya tambaye shi, ciwon kan nan da kake ji ya da tare da mura? In akwai mura akwai kaza, akwai, ya tambaye ka. Haka nan in kai ma za ka ba da fatawa, in Allah ya sa ka kai matsayin ba da fatawa, sai ka zaunar da mai tambaya, saboda kowane ɓangare, kowane ɗan reshe akwai hukuncin, ila hukuncin yana iya bayyana. Gashi dai aiki guda ɗaya ne, duk waya aka fasa, amma hukuncin akwai bambanci. Duk waya aka fasa kuma duk hukuncin shine biya, hukuncin dai shine biya, to amma kuma akwai bambanci ta hanyar biya ɗin. Haka yake tambaya domin ka san hanya ɗin. To shine wannan da yake cewa wa tattadihu manajihul fatawa wa ta hanyar ilimin nan ne hanyar da ake bi a ba da fatawa za su bayyana gare ka. Wa man dabata al-fiqh bi qawa'idihi istaghna an hifz akthar al-juz'iyat. Wanda ya haddace ilimin fiqh ta hanyar qawaid, to wannan zai zama ya haddace mafi yawan a babubbuka na fiqh. Ga su nan dai ba su dai ba. Yanzu ka'ida nawa in faɗa daga farkon karatun nan zuwa yanzu? Wajen ka'ida huɗu ko biyar. Kuma ka'idodi huɗu nan ko biyar muke ga na cire hukunce hukunce wanda sun fi 15 daga ƙarƙashin su. Kaga abubuwa ne yan kaɗan, amma kuma sun tattaro maka abubuwa kaɗan, saɓanin wanda zai je ta haddacewa littafin fiqh. Yanzu aka tambaye shi, wanda ya haddace littafin fiqh 10, in aka tambaye shi ɗaya daga cikin abubuwan nan da amfani, sai ya tuno, ni a mudawwaran nan an ce kaza da kaza da kaza da kaza, kai ba wannan littafin ba ne, ya tuno wancan littafin, a can ne aka ce kaza, sannan kuma wancan littafin, sannan ya gano. Amma ni kana zuwa kana ce min wane ne fa wai sai da ya yi wanka ya fito sannan yake so iniya, automatically zaka ji cewa alolansa ba ta yi ba, ai wankansa bai yi ba. Amma shi wancan sai ya yi tunani, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Kai kuma automatically in ɗaliban qawaid ne zaka ba da. Haka nan wancan zakka din, in malamin, in wancan ɗalibin ne, sai ya yi ta tunani a ina ne ma ita ba karanta wannan mas'ala ɗin kaza. Amma kai tunda kana da ƙa'ida a hannunka kuma ka gane surar tambayar da aka maka, sai ka gami cikin sauƙi ka iya ba da fatawa, ka iya fahimtar abin yadda ya kamata. An gane wannan? Yake cewa wa man dabata al-fiqh bi qawa'idihi istaghna an hifz akthar al-juz'iyat. Wanda ya haddace ilimin fiqh, qawaid, wanda ya haddace ilimin fiqh ta hanyar ƙa'idodinsa, zai wadatu gaban haddacewa da yawa daga cikin juz'iyat din dirajiha fil kulliyat, saboda su wannan ɗaiɗaikun matsaloli din suna shiga cikin wa'annan dunkulallun ƙa'idodi din da ake badawa. Wattahada indahu ma tanaqada inda ghairihi. Sannan kuma abubuwan da ko ma tanaqasa inda ghairihi, abubuwan da suke tawayayyu a wajen wani, shi a wajensa zai ga abubuwa ne guda ɗaya. Kamar yadda wannan matsala ɗin ta shiga ban ɗaki, kun ga ai abubuwa ne wanda wani in ya gansu zai ga suna cin karo, wani in ya gansu zai ga kamar akwai naƙasu, akwai tawaya a ciki. Amma kai a matsayinka na ɗalibin fiqhu, qawaidul fiqhiyya, sai ka ga me abubuwan sun zama sun ture a wajenka, ka gane su yadda ya kamata. ولهذا قال بعض أصحابنا, إمام السيوطي yake cewa da haka ne wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suke faɗa, suke cewa al-fiqhu ma'rifatun nadha'ir, Abin da ake nufi da ilimin fiqhu shine sanin an-nazair, sanin qawaid al-fiqhiyya. An gane ko? Al-Qarafi yana cewa a ko? Okay, qala yanzu ne Suyutin yake faɗa. A na haɗa tsakanin maganganun ne guda biyu ko? To wancan wata da inda ma tanaqasa inda ghairihi. Qala Suyuti i'lam anna fann al-ashbah wan nadha'ir. Suyuti yana cewa ka sani cewa shi wannan fanni na al-ashbah wan nadha'ir na qawaid al-fiqhiyya kenan, fannun azim, fanni ne mai girma, bihi yuttala ala haqa'iq al-fiqh wa madarikihi. Ta hanyar sa ne ake iya ganowa haƙiƙanin ilimin fiqh da kuma ake fahimtar haƙiƙanin ilimin fiqh. Wa ma'akhirihi, ta hanyar sa ne ake ganowa yadda malamai suke turowa wannan hukunce-hukuncen da suke ba mu. Ta hanyar wannan ilimin ne, ta hanyar ilimin usul da kuma ilimin qawaid. Yanzu misali, an ba ku misali da wancan mas'ala ɗin. Wanda izo yi wankan nan, sai da bayan ya fito yake so wankan ya zame masa a matsayin wankan janaba. Malamai sun rabu kashi biyu akan bashi fatawa. Jamhurul ulama, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, sun tafi kan cewa wankansa bai yi ba kwata-kwata, dole sai ya sake wanka. Amma Hanafiya sun suna ganin cewa wankansa ya yi. Sai ka ce to saboda me za su yi saɓani? Su wa'ancan da suka ce wankansa ya yi, shin hadisin da aka ce innamal a'malu binniyat bai je gare su ba ne? A'a, ya je gare su. To ta ya zan san me yasa wa'ancan suka ce kaza, me yasa wa'annan suka ce kaza? In ka koma littattafan sai dai ka ga, in ka koma littattafan Hanafiya za ka ga sun faɗi haka ne, wanka baya buƙatar niyya, ba sai ka yi niyya ba misali. Su kuma wanda za ka ga sun ce wanka yana buƙatar niyya. To ba za ka san ta ya, me yasa suka ce wa'ancan, me yasa suka ce wannan, me yasa suka ce wannan. Kuma ta iyo ka ga su Hanafiya da suka ce wankan baya buƙatar niyya sun ce innamal a'malu binniyat, saboda faɗin manzo Allah innamal a'malu binniyat, sun kawo hadisi. Su ma wa'ancan su ce wankan yana buƙatar niyya, kuma in aka yi shi ba tare da ita ba bai yi ba, saboda innamal a'malu binniyat. To saboda ta ya wannan suka fahimci wannan, ta ya wannan suka fahimci wancan? Kaga sai ka zama ka kai confusing. To amma idan ka san qawaid al-fiqhiyya, ka san cewa akwai wata ƙa'ida da ake ce mata halin niyyatu shartun fil wasa'ili wal maqasidi am an-niyyatu shartun fil wasa'ili faqat. Akwai wata ƙa'ida take cewa shin niyya ita ana yin ta ne a cikin ibadu baki ɗaya da kuma hanyoyin abubuwan da suke zama hanya zuwa ga ibada, ko kuma ana yin niyya ne a cikin ibada kaɗai? Bi ma'ana duk wani abin da zai zama wasila zuwa ga ibada, shin yana buƙatar niyya? Alwala wasila ce zuwa ga ibada, ita ce ta sa ka yi sallah ko wasila ce, hanya ce, tsani ce. Wankan janaba wasila ce da take jawwaza maka kai ibada. Haka nan taimama duk wasa'il ne ko? To shin wannan wankan juma'a da sauransu ne, shin wannan suna buƙatar niyya? To sai jamhurul ulama suka ce ai ita niyya wajibi ce, sharaɗi ce a cikin wa'annan wasa'il ɗin, abubuwan da suke wasila ne zuwa ga ibada da kuma su kansu ibada ɗin. Kamar yadda in kai sallah ba niyya ba ta karɓu ba, haka nan in kai alwala ba niyya ba ta karɓu ba a wajen jamhurul ulama. Su kuma Hanafiya sai suka ce alwasa'ilu la taftaqiru ila niyya, su duk abin da zai zama tsani ne zuwa ga wata ibada baya buƙatar niyya, amma niyya a cikin shi shartu kamal ce, in ka yi ta ka kyautata, amma in ma baka yi ta ba ba damuwa, ibadar ta yi. Don haka ka zo kai alola a wajen ɗan Hanafiya ka manta baka yi niyya ba, alolan ka ta yi. Kun ga yayin da ka san wannan ka'ida ɗin ta Hanafiya da suka cewa an-niyyatu la taftaqiru ila niyya, su kuma jamhur da suka ce alwasa'ilu wal maqasidu taftaqiru ila niyya, kaga shikenan ka san yadda malamai suka ɗauko hukunce hukuncen su. To shine ma'rifatu ma'akhiri al-ulama, yadda malamai suke ɗaukowa hukunce hukuncen nan zaka san shi ne idan ka san fannin nan na alqawaid al-fiqhiyya wa asrarihi, zaka san sirrukan fiqhu da malamai suke fiddawa a cikin hadisan manzon Allah da ayoyin Alqur'ani. Wa yutamahharu fi fahmihi wa istihdarihi, ta hanyar wannan ilimin ne mutum zai kware wajen fahimtar shi kansa ilimin fiqhun da kuma halattowa ilimin fiqhun, tunowa Ilimin fiqhu din hukunce hukunce lokacin da ake a lokacin da ake buƙatar su. An gane ko? Wa yuqtadaru ala al-ilhaq wa at-takhrij, ta hanyar sanin wannan ilimin ne mutum zai iya al-ilhaq, bi ma'ana riskar da wasu mas'aloli wanda suke sabi ga mas'aloli waɗanda suke da ɗaɗɗu. Abubuwan da suke kullum a zamani yana ƙara canjawa, abubuwa sabi suna iya bayyana wanda suke buƙatar hukunci. Da ba a san ATM card ba, yanzu an sani. Da ba a san wannan naira ba, ba a san kawai zinari da azurfa aka sani. Shin ya halatta mu yi amfani da zinari da naira? Ya halatta mu yi amfani da ATM wajen sayayya? To in ka san ilimin qawaid fiqhiyya sai ka ba da wannan fatawa din.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Akwai wata ƙa'ida da take cewa al'aslu fil mu'amalati alhil, bi ma'ana asali a cikin mu'amalat, ciniki da sayarwa, shine halalun ne. Duk wani ciniki da sayarwa halalun ne asalinsa a cikin shari'a. To idan mutum ya zo ya ce maka ga shi wani abu, ga wani abu ne fa, wani kati ne zan ciro shi, kati ne ba kuɗi ba ne ba komai ba, zan ba wa mutum mai sayar da sayarwa na bashi shi ya ban kaya, shin wannan cinikin ya halatta? Sai ka tambaye shi, shin abin da kuka yi kowa ya yadda? Bi ma'ana kai mai bayarwa da mai karɓa ɗin kowa ya yadda da hakan, ya yadda ya karɓa i baka kayansa, kai ma kuma ka yadda ka bashi ya baka kayansa? Ya ce eh. Shin akwai a waje guda ɗaya kuka yi wannan cinikin, yadan biyadin ne? Sai ya ce eh. Shin babu riba a ciki? Babu. Sai ya ce eh. To sai ka ce masa wannan ya halatta, saboda ka san alqawaid al-fiqhiyya, ka san cewa al-aslu fil mu'amalat al-hil, asali a cikin al-mu'amalat, ciniki da sayarwa, shine halalun ne, sai dai in an samu wata ƙofa ta riba. Kaga wannan in kai kawai karatu haka kake yi na wannan zai zama ya maka wahala. Ka samu littafin da aka ce babul ATM, mustahil ba ka samu ba ko, saboda ba a san shi ba a ba. To daga cikin fa'idodin wannan ilimin, zai taimaka maka wajen sanin hukunce-hukunce, sababbin abubuwa da suke bayyana, ka san hukunce-hukuncensu. An gane? Wa takhrij, sannan kuma zai taimaka maka wajen at-takhrij, turowa mas'aloli daga hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'rifatu ahkam al-masail allati laysat bimastura, zai taimaka maka wajen sanin hukunce-hukuncen mas'aloli wanda ba a rubuta su ba a littafai. Wal hawadith wal waqa'i allati la tanqadi ala mamar zaman, sannan zaka san hukunce-hukuncen abubuwa da suke iya faruwa na musibu da kuma fararrun abubuwa wanda kuma ba sa karewa matuƙar zamani yana wucewa, ba sa iya karewa. Kullum ana samun sabon abubuwa. In ka san ilimin nan zaka san hukuncin komai. Yake cewa wa lihada qala ashabuna al-fiqh ma'rifatu an-nadha'ir. Haka ne malaman mu suke cewa shi fiqh ma baki ɗayansa shine sanin wa'annan qawaid ɗin da muke so mu yi bayani akan su. Wa wasafa Ibn Nujaym, Ibn Nujaym ɗaya daga cikin malaman Hanafiya, yana cewa, yana sifanta ilimin qawaid al-fiqhiyya cewa shine tushen ilimin fiqh ma baki ɗaya, sannan kuma da shine kai mutum ya san shi zai kai Dama ko mataki na yin ijtihadi da turowa hukunce-hukunce. To wannan su ne wasu daga cikin a fawaid na wannan shi wannan ilimi ɗin. Al-istidlalu bil qawaid al-fiqhiyya, shin ya halatta mu kafa hujja da al-qawaid al-fiqhiyya wajen tabbatar da hukunci? An gane ko? To a taƙaice zan muku bayani, sannan kuma mu dan karanta abin. Qawaid, akwai abin da ake ce musu usulul adillati shar'iyya, bi ma'ana wasu tushe ne wanda da su ne ake kafa hujja wajen tabbatar da hukunci a shari'a. Alkitab was sunna wal ijma' wal qiyas. Wannan an yi ijma'i tsakanin malamai cewa in zaka kafa dalili akan wani mas'ala, da su ne zaka kafa hujja. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, malamai sun yi ijma'i, malamai sun yi qiyasi, sun yi ijtihadi, sun gano cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne. An gane ko? To kaga ai babu alqawaid al-fiqhiyya. To yayin da na zo sai na ce maka wannan wankan da kai ɗazu bai yi ba, dalili ko shine malamai a cikin qawaid al-fiqhiyya sun ce an-niyyatu shartu li sihhati al-amal. Shin wannan abin ya inganta? Shin ya inganta na kafa hujja da al-qawaid al-fiqhiyya? To malamai sai suka kaskashi gida biyu. Wasu suka ce ai bai halatta ba, saboda me? Ai wannan ba littafin Allah ba ne, ba hadisi ba ne, sannan kuma ba ijma'i ba ne, ba qiyasi ba ne. To amma wannan magana ta tana da rauni, saboda su wannan qawaid al-fiqhiyya din akwai da dama daga cikin su wanda asalin su ma hadisan manzon Allah ne, bi ma'ana lafazin su ma hadisan manzon Allah ne, kaman innamal a'malu binniyat, ka'ida ce daga cikin qawaid al-fiqhiyya, duk da wasu suna ce mata al'umuru bi maqasidiha, amma duk ɗaya suke da innamal a'malu binniyat. Haka manzon Allah ne ya faɗa, nassi ne. Da haka in na zo in ce maka sallar ka bace ba saboda innamal a'malu binniyat, ai ba za ka min wani abin nan ba. Sannan kamar misali la darar wa la dirar, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar, dukkan su hadisai ne ko? Wasu ma kuma ayoyi ne na alqur'ani, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, ka'ida ce fiqhiyya da sauransu. An gane ko? Sannan abu na biyu, abin da malamai suke faɗa, in ka zo za ka kafa hujja da wannan ƙawa'id ɗin, kafin ka kafa hujja da ƙa'ida dole sai ka san dalilinta, kuma ka san ingantuwar wannan dalilin. In an ce ma wannan ƙa'idar dalilin ta shine hadisin manzon Allah kaza, sai ka duba menene inganci shi wannan hadisi ɗin. Abu na uku da zaka yi shine in ka zo ka kafa hujja, zaka kafa hujja ne da hadisin, amma sai ka sanya ka'idar ta zama wani abu ne da zai taimaka maka wajen tunowa wannan hadisin. In ka san cewa an-niyyatu shartu lis-sihhati al-amal, dalilin ta shine hadisin manzo Allah innamal a'malu binniyat. Wani yana kawo maka wata mas'ala wanda kaga ba a yi niyya ba kafin a yi wannan ibada din, kaga ai zaka tuno wannan ka'ida din. Kuma in aka ce ka tuno, in nace muku yanzu ku fidda min hukuncin wancan mai zakkar daga hadisi innamal a'malu binniyat, kila wani ba zai iya ba. Amma in ana ce ma an-niyya shartu lis-sihhati al-amal, kuma ka gane cewa ga abin da ake nufi da ka'ida, tuni zaka iya tunowa hukuncin. To amma in ka zo ba da bayani sai ka ce wannan ai wannan mai zakkarsa ba ta yi ba saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Sai ka faɗi dalilin ita ka'ida din, sai ka ƙarfafi wannan dalilin naka kuma da ka'ida ɗin, ka ce misali kuma malamai suna cewa an-niyyatu shartu li sihhati al-amal, bi ma'ana niyya ana yin ta ne kafin aiki ba bayan sa ba. An gane wannan? To wannan shine dawabit ko kuma sharadai da malamai suke badawa kafin mutum yayi istidlal, ya kafa hujja da qawaidu al-fiqhiyya. An gane wannan ya shabab? Yake cewa in wujida an-nass ala al-qa'idati al-fiqhiyya wa sahha sanaduhu ma'nahu fal hujjatu bin nass fi kawnihi qa'idatan tukharraju 'alayha al-furu'. Idan aka samu nassi akan qa'ida fiqhiyya kuma nassin nan ya inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ka zo kafa hujja da shi zaka kafa hujja. Daga ce innamal a'malu binniyat shine hukuncin wancan mutumin, ai shine dalilin rashin ingantuwar zakkar wancan mutumin. An gane? To fanniyatu fal hujjatu bin nass, zamu kafa hujja ne da nassin fi kaunihi qa'idatan tukharraju alaiha al-furu', a zaman tuwarsa ka'ida ne wanda aka ciro hukuncin wannan mas'ala din ta ƙarƙashin sa. Wa in udima an-nass wa sahha al-istiqra fal qa'idatu al-fiqhiyyah hujjatu lil-istiqra. Idan ba a samu nassi ba kuma ya tabbata cewa malamai sun istiqra'i ne, ma'ana sun bibiyi mas'aloli ne da kuma qawaid na malamai, sai suka ba da wannan ka'ida din. Bi ma'ana akwai qawaid wanda an ciro su ne daga nassi, akwai kuma qawaid waɗanda malamai ne suka yi tatabbu, suka yi bibiyi mas'aloli, sai suka gano cewa ga wannan ka'ida din, suka ba da wannan ka'ida din. To in dai har ya inganta wannan bibiyar da suka yi To sai mu ce wannan abun ya halatta saboda malamai sun yi tatabbur, sun bibiyi wannan mas'ala ɗin, kuma sun ce kaza shine hukuncinta, har ma suka fahimce, har ma suka ba da ka'ida cewa an-niyyatu shartun li sihhatil amal. Kaga kenan ka kafa hujja da kaman ijma'in malamai ko kuma ittifaqin malamai, sannan kuma ka ƙarfafa masa gwiwa da wannan abin da na ambata da ita ka'ida din. ولعموم أدلة القياس، وإلا فهي في الحكم كفرع شرعي، حيث وعملا بالظن الراجح. Sai ya zama mun yi aiki da ka'ida fiqhiyya ta hanyar yin aiki da rinjayen zato, zato mafi rinjaye. Yayin da muka ce malamai sun yi ijma, sun yi ittifaqi, misali sun bibiyi mas'alar nan, sun gano cewa hukuncin ta shine kaza. Ai kyautata zato nake yi, duk da sun bibiyi wannan abin, wani abin zai iya ɓuya musu ko ka kenan. In na karɓi maganar su, ina kyautata zato cewa shine zato mafi rinjaye. An gane ko? To in na zo ina kafa hujja da zancen sunan, bi ma'ana na yi aiki da azzannur rajih, wanda kuma shari'a ta jawwaza, bi ma'ana ta halatta min na yi aiki da rinjayen zato. Wali umumi adillatil qiyas, sannan kuma sabida cewa shari'a ta ba mu damar mu yi qiyasi, sannan har ma an sanya shi daga cikin dalilai waɗanda suke wanda malamai suka yi ijma'i a kansu. Qiyasi yana daga cikin su ko al-kitab was sunna wal ijma' wal qiyas. To saboda dalilan qiyasi shi ma yana ƙara tabbatar mana cewa za mu iya kafa hujja da waɗannan alqawaid ɗin da malamai suke ambata. Kuma hadisan manzon Allah, ai sahabban manzon Allah su da kansu sun yi aiki da alqawaid al-fiqhiyya ɗin nan. Wata rana Abu Barzah al-Aslami, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, yana sallah a lokacin da ake yaƙi tsakanin Khawarij da kuma sauran mummunai, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda. To Abu Barzah al-Aslami yana cikin sallah, to dabbar sai take so ta gudu, sai ya riƙe linzaminta. Yana sallah din tana jansa, ta jashi can, ta jashi can, kuma yana cikin sallah. To kai Khawarij sai suka gan shi. Khawarij wasu jama'a ne, wasu ƙungiya ne masu tsananin ra'ayi wanda ba sa ganin kimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke fidda mutane daga cikin musulunci. To sai suka gan shi yana sallah, kuma ga yana dabba tana jansa, ta jashi can, ta jashi can. Sai suka ce, sai suke fara zagin sa, yace wannan wani irin tsoho ne haka, yana sallah kuma yana ta irin wannan abin, bai san kimar sa, iske ta faɗan haka. Yana gama sallan sai ya juyo ya ce na yi yaƙi tare da manzon Allah wajen yaƙi bakwai ko takwas, kuma na ga yadda manzon Allah yake ba da sauƙi wa mutane a cikin abubuwa da dama. Ni wannan dabbar tawa in na barta ta tafi gida, ba zan iya komawa gida ba, sannan kuma zan sha wahala in ma nace zan koma ɗin. To tunda zan samu wannan mashaqqa ɗin, ai ta kawo min sauƙin na iya riƙe ta, ko da ta ja ni nan, ta ja ni nan, addini yana da sauƙi, saboda zan shiga cikin abin nan mashaqqa. Kaga wannan yayi amfani da ka'ida ne, ka'ida da take cewa al-mashaqqa tajlibu at-taysir, duk da cewa bai sarraha cewa da ita yayi amfani ba, to amma yayi amfani da ita ne wajen me? Wajen ba da wannan hukunci din. Haka nan sahabbai ma suna kafa hujja da me? Da abin da. Don haka babu wani iskali dan ka kafa hujja, ka ba da wani hukunci saboda ka fahimci wata ka'ida daga cikin qawaid ɗin da za mu karanta bi idnillahi ta'ala. Yake cewa alaqatu alqawaid alfiqhiyya wa usuli alfiqh, bi ma'ana alaƙar da take tsakanin qawaid alfiqhiyya da usul alfiqh. Akwai wasu ilimin guda biyu, ko kuma ma akwai ilimin muka guda uku. Alaqatu alqawaid alfiqhiyyah bil fiqh wa usul alfiqh, alaƙar shi wannan fanni na qawaid alfiqhiyya da ilimin fiqh da kuma alaƙarsa da qawaid alfiqhiyya. Ilimin muka ne guda uku, ku tsaya ku fahimce ni yadda ya kamata. Akwai ilimin fiqh wanda shine babba, wanda dukkan su biyun suna shiga cikin sa. Me ake nufi da ilimin fiqh, ko kuma me ake nufi da fiqh? Shine ka fahimci wani hukunci ƙarƙashin wata aya ko kuma ƙarƙashin wani hadisi, kamar yadda muka yi bayani dai a baya. Yanzu in na zo na gane faɗin Allah wa aqimus salata wa atuz zaka, sai na gane cewa an shar'anta min sallah saboda wannan aya din. To wannan shine fiqhu, na yi fiqhu. Idan na gane cewa wajibi ne a kaina na yi sallah saboda wannan aya din, wannan shi kuma yana ƙarƙashin ilimin usulul fiqh. Shi ilimin usulul fiqh yana duba lafazuzzukan ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah ne, sai ba da hukuncinsa, kuma hukuncinsa yana kasancewa ne akan wa'annan ayoyi din. Sai ya ce duk Ayar da ta zo ta da siga kaza, kamar da sigar umarni, to tana fa'idantar da wajabci. Kaga wannan usulul fiqh yana duba me? Yana duba lafazuzzukan ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba da hukunci wanda yake da alaka da wannan hadisi din ko kuma wannan aya din. An gane ko? Dunkulallun hukunce hukunce ne shi usulul fiqh wanda suke da alaka da sunan sussukan kansu. To don haka in na gane cewa in na duba wannan aya din wa aqimus sala, na ga cewa ta zo ta da sigar umarni, sai na fahimci cewa wajibi ne sallah a kaina, to wannan na yi amfani da usulul fiqh. Kun ga akwai bambanci da fiqh da usulul fiqh kenan ko? Shi wannan usulul fiqh, na gane cewa sallah an shar'anta min ita. Shar'antawa ai abubuwa ne da dama, yana iya zama wajibi. To ganowa ɗaya daga cikin wani abubuwa masu yawan kasantuwarsa wajibi ko kuma abin nan, shi kuma yana amfani da ilimin usulul fiqh. Ka kenan kowanne yana buƙatar kowanne. An gane ko? Shi kuma qawaidul fiqhiyya yana duba aikin mukallafi ne. In ka zo kai sallah din, to sai malamin qawaid shi kuma i duba sallar taka ya kai da kai sallar nan kai niyya. In kai niyya sai i baka ka'ida, sai ya ce al'umur maqasidiha, ai ayyuka ana rataya su ne kan niyyarsu. Tunda kai niyya sallar ka ta yi. Kuma wancan ba tare da niyya ba yayi sallah din, sai ya ce al'umur maqasidiha, ai niyya an rataya aiki a kanta, don haka kai sallar ka ba ta yi ba. Kaga mai duba ibada wannan hukuncin ya duba aikin mukallafi, aikin baligi ya duba, aikin ibadar baligi ya duba, sai ba da wannan hukuncin. To wannan shine bambanci tsakanin ilimin nan guda uku. Ɗaya na farko alfiqhu, shine fahimtar wani hukunci na shari'a daga aya ko kuma hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka fahimci cewa an shar'anta ma ko kuma an hana ka abu kaza, to wannan shine fiqhu. Shi kuma usulul fiqh shine ka gano cewa wajibi ne, bi ma'ana shar'anta ma din da aka yi ta hanyar wajabta ma aka yi, ko ta hanyar haramta ma aka yi, ko ta hanyar kaza, ta hanyar, to wannan shi kuma yana ƙarƙashin ilimin usulu al-fiqh. Shi kuma al-qawaid al-fiqhiyya yana kallon aikin naka ne, ya ka aikata abin, sai ya ga yadda ka aikata sai ya baka wannan. Duk wannan misalin da in faɗa muku ai akan haka ne ko? Wanda wannan banɗaki ya shiga sai aka ce kar yi kaza, yi kaza, aikinsa aka duba aka ba da hukuncin. Wannan kuma sallah ce yi, sai yi ta akan kaza, sai aka ce kaza da kaza. To wannan da shine bambanci tsakanin su. Za mu karanta abin da malam ya ce. A kai na gaji. Ilmun bi usul bi masail al-furu' bi adillatiha tafsiliya. Shi fiqhu ilmi shine ka san mas'aloli na furu', mas'aloli na fiqhu kenan, da dalilan su na littafin Allah ko kuma littafin ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka san hukunci na shari'a ta hanyar dalilin sa, wannan shine fiqhu, kamar yadda na yi bayani. Wa usulul fiqh, abin da ake nufi da usulul fiqh shi kuma ilmun ne bi adillatil fiqh al-ijmaliyya, shine ka san dalilai na fiqh wanda suke dunkulallen dalilai, wal qawaid al fiqh, dunkulallun dalilai wanda kuma wannan dalilai din suna da alaka da nassosi na shari'a. Shi usulul fiqh dunkulallen abin nan ne, hukunci ne wanda yake da alaka da dalili na shari'a. Al'amru yufidu, al'amru yaqtadi al-wujub. Umarni a Qur'ani in ya zo a aya ko kuma a hadisi, to yana hukuntar da wajabci. Shin wannan yana da alaka da ayyukan mu? Bi ma'ana yana da alaka da ku yi kaza ko ku bar kaza? A'a, yana da alaka da duk nassi, duk aya, duk lafazin ayar da ya zo a sigar umarni, kaga akan su yake magana, akan nassukan yake magana. Bashi da alaka da aikin ka ba. Kamar misali al-yaqinu la yazulu bi shakk ba, misali yaqinin da kake da shi kai mai aikin nan baya gushewa saboda kayi shakka. Kaga wannan yana alaka ne da aikin ka. To wannan shine bambancin da malam ya faɗa. Wal qawaid al-fiqhiyya, shi kuma qawaid al-fiqhiyya ilmu bil ahkam al-kulliyya bil furu' al-fiqhiyya, shine ka san hukunce hukunce, ɗaiɗaikun hukunce hukunce. Al-qawaid al-fiqhiyya ilmu bil ahkam al-kulliyya, ayo shine ka san dunkulallun hukunce hukunce na mas'aloli na fiqh. Dunkulallen hukunci ne da za a baka wanda daga shi ne za ka san ƙananan hukunce-hukunce, ɗaiɗaikun hukunce-hukunce, kamar yadda muka yi bayani da a baya. Fal qawaid al-fiqhiyyatu akhassu min al-fiqh wa min usulihi. Dan haka qawaid al-fiqhiyya ya fi keɓantuwa, bi ma'ana ya fi zama dunkulalle akan shi fiqhu, saboda shi fiqhu abu ne mai faɗi, Sai qawaid fiqhiyya ta zo ta dunkule maka shi. Babin zakka, babin sallah, babin ta dunkule ma shi cikin jumla guda ɗaya. Al'umur maqasidiha, babin zakka, babin wani, sai ta dunkule maka shi a cikin abu guda ɗaya. To haka shi yake. Dan haka sai ya ce wal qawaid fiqhiyyatu akhassu, al qawaid fiqhiyyatu akhassu min al fiqh. Qawaid al fiqhiyya sun fi keɓantuwa akan ilimin fiqh, bi ma'ana sun fi rashin faɗi akan ilimin fiqh, sannan kuma sun fi rashin faɗi akan ilimin usul al fiqh. Wa tabayun bainahuma fi aksari al mabadi al ashara lil ulum. Sannan akwai bambance bambance tsakanin wa'annan ilimuka guda uku a ɓangaren al mabadi al ashara. Al mabadi al ashara su ne wasu abubuwa ne, wasu muqaddimat ne wanda ake yin su a farkon kowane ilimi, kamar a san wanda ya kirkiro shi, daga ina aka ciro shi, me hukuncinsa, hukuncin karanta shi da sauransu. Wannan su ake kira al-mabadi al-ashara. To su wannan ilimuka guda uku sun bambanta ta wannan ɓangaren ma. Wanda ya kirkiro usulul fiqh ba shi ya kirkiro qawaid al-fiqhiyya ba. Wanda ya gashi nan dai sun bambanta ta wannan bangarori din su ma. Ana ganewa ya shabab? Rana ta yi, amma dai ku ɗan yi haƙuri mu kai ga gaci. واستمداد القواعد الفقهية من فروع الفقه وأدلته التفصيلية ومتعلقها أفعال المكلفين. Turowa, istimdad shine turowa. An turo wannan ilimin na qawaid al-fiqhiyya daga ilimin fiqh, kamar yadda in faɗa muku. Wancan hukunci ne da wancan hukuncin, sai aka dunkule su cikin jumla guda ɗaya. Kaga an turo shi ne kenan daga ilimin fiqh da kuma dalilan ilimin fiqh. Me dalilan ilimin fiqh? Sune alkitab was sunna. Wa muta'allaquha, sannan kuma su qawaidul fiqhiyya suna da alaka da ayyukan mukallafai, ayyukan wanda suke baligai. Wadi'u ilmi alqawaid alfiqhiyya, waye ne ya kirkiro wani ilimi na qawaid alfiqhiyya? Yake cewa waradat ta'ifatu min alqawaid mansuratan fi nusus ash-shar'i nassan aw ma'nan. An samu wasu daga cikin ƙa'idodi na fiqhu wanda suka zo su a cikin nassosi na shari'a, ko ta hanyar a ambace su, misali a ce la darar wa la dirar, kuma ka'ida ce fiqhiyya irin wannan, au ma'anan, ko kuma ta hanyar ma'ana, kamar a ce al-yaqin la yazulu bi-shakk, an turo shi ne daga hadisai masu yawa, ba ma hadisi guda ɗaya ba. Thumma talaqaha as-sahabatu wa amalu biha, sai sahabbai suka ɗauki wa'annan ƙa'idodi ɗin suka yi aiki da su a aikace, qabla tadwiniha, kafin a zo a rubuta su zama ilimi wanda yake mai cin gashin kansa, ka ilimin mustaqil, kaman ilimi mai cin gashin kansa. A tashi wancan kaman yana kwanci. Fal wujudul amali lil ulumi sabiqun ala wujudiha at-tadwini. Dan haka samuwar ilimi a aikace yana zama yana gabatuwa akan samuwarsa a ilmance. Kowane ilimi da ka sani, ilimin usulul fiqh babu shi a lokacin manzon Allah? Akwai shi, amma a aikace. Manzon Allah ina kiyasi, yayi kiyasin wannan da wannan. Haka nan sahabban manzon Allah suna yi, haka nan ijtihadi, haka nan al'am wal khas, duk akwai su a lokacin, amma dai ba a rubuta su a matsayin ilimi ba. Larabawa sun kasance suna magana da fasaha da waye tun kafin a rubuta ilimin balaga. To alwujudu al'amali lil ulumi sabiqun ala wujudi at-tadwini, ma'ana samuwar ilimi a aikace, ilimin muka dukansu samuwarsu a aikace ya gabaci samuwarsu a rubuce. Shi ma to ilimin qawaid fiqhiyya haka, sahabbai sun yi aiki da shi, kamar yadda in ba ku misali. Wa aqdamu man jama'a al-qawaid al-fiqhiyyah bima balagana Abu Tahir al-Dabbas. Mafi daɗewar wanda ya kirkiro ko kuma wanda ya haɗa qawaid al-fiqhiyya a abin da ya iso gare mu shine wani malami da ake kiransa Abu Tahir ad-Dabbas, ɗaya daga cikin malaman mazhabin Hanafiya ne. An gane ko? Wata rana yayi tunani, yace wannan ilimin fiqh na Hanafiya yana da faɗi da yawa, ta yaya za mu yi ƙoƙari mu dunkule shi ne a cikin jumloli, mu yi summary ɗinsa? To sai ya ce tsaya, ya bi wannan hanya, ita bari na dunkule shi cikin kalmomi. Sai ya dunkule ilimin baki ɗaya cikin ƙa'ida guda 17. An gane? To amma da ya dunkule shin, bai bayyana shi wa mutane ba, bai ma karantar da ɗalibansa wannan ilimin ba, saboda lokacin shi ya fara yi kuma yana so ya samu tabbaci. Mutum ne wanda yake makaho, amma dai ya haddace duk ilimin fiqhun Hanafiya ɗin. To in ya zo yadda yake, duk bayan isha sai ya samu tabbacin kowa ya fice daga masallaci, sai ya zauna, sai ina maimaita qawaid ɗin da ya kirkiro, sai yana cewa al'umuru bi maqasidiha, yana faɗanta, yana tunowa matsalolin da za su iya shiga cikin wannan ka'ida ɗin. Al'umuru bi maqasidiha, sai ya tuno cewa wanda yi sallah babu niyya ba sallarsa ba ta yi ba. Al'umuru bi maqasidiha, wanda yi zakka babu niyya ba ta yi ba.
Yana maimaita ƙa'ida ɗin, yana tunowa matsalolin da za su shiga, shigar da ita nan, shigar da ita nan, har sai ya gama. Sai kuma ita tashi ce al-yaqin la yazulu bi-shakk, al-yaqin, yana tunowa matsalolin da za su shiga har sai ya maimaita wannan guda 17 ɗin. Amma baya bari wani ya ji, saboda yau in ya zauna yi wannan abin, gobe ma in ya zo sai ya tuno wasu matsalolin da bai tuno su jiya ba, wanda kuma suke shiga. To so yake sai ya gama tattarawa sai ya bayyana. To su kuma ɗalibai suna ta son fawaid ɗin, suna ta son ilimin nan, ilimi ne mai kyau, ka dunkule ilimi mai faɗi. Kaga abu ne kamar misali a nan aji ne wanda yi summary ɗin wannan lecture ɗin, ai kaga za ana ta wawa a kansa misali, saboda ya taƙaita abin. To su ma suna ta so, ɗalibai suna ta so, amma ya ƙi, ya dage shi ba zai sanar ba, zai fidda abin ba har sai ya gama bincike ɗin. Sai wani malami da ake ce masa Abu Ali al-Harawi ya ji labari, shi ba maganin su ɗaya ba, ya iyo tattaki har zuwa wannan garin. Ya zo shi ya shiga masallacin, ana yin sallar isha, sai ya shiga cikin wata tabarma ya naɗe kansa a cikinta, kamar yadda ana naɗewa tabarma, to shi ma sai ya naɗe kansa cikin tabarma ɗin. Sai da malamin ya ji babu motsi, kamar an nannaɗe tabarma kowa ya fita, sai ya fara wannan tilawar da yake ta kullum da kullum, al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Bayan ya gama al-yaqin la yazulu, shi kuma yana cikin tabarma yana haddacewa har sai da ya kai wajen ka'ida ta shida ko ta biyar. Malamai wasu sun ce shida, wasu sun ce ta biyar. Kawai sai tari ya zo masa, shi yana cikin tabarma yana yin tari, shi kuma malamin sai ijiyo tari, sai ya tashi ya ɗau sandarsa yi wajen, ya je kwakwala ya rarraka masa sanda, ya rarrake shi, ya tashi ya gudu. To amma ya tafi ya samu wannan ilimin, sai ya tafi koma garin su, yayi ta karantar da mutane su, kuma yayi ta turowa wasu matsaloli shi ma wanda za su shiga wannan. Kamar wannan matsalar da na baku, ai kuma ku iya yin wani tunani ku gano wani hukunci. An-niyyatu shartu li sihhati al-amal, ba sai misalan nan kaɗai da na ba da, wani abin yana iya faruwa, za ka iya tuno ta, ka iya ba da hukunci. To shi ma haka ya tattara, ya tattara. To daga baya kuma sai aka samu wasu malamai da suka zo suka yi ta faɗaɗawa. To wannan dai shine tarihin farin shi wannan ilimi ɗin da na ambata na alqawaid al-fiqhiyya. To shi yasa yake cewa wa aqdam man jama'a alqawaid al-fiqhiyya bima balagana Abu Tahir al-Dabbas. Mafi dadewar wanda ya tattara wannan qawaid din a abin da ya iso gare mu shine wannan malami da ake ce masa Abu Tahir ad-Dabbas fi hadisatin mashhura, a wani labari wanda yake shahararre, shine labarin nan da in baku. Faqad radda madhhab Abi Hanifa ila 17 qa'ida, ya maida fiqhun Hanafiyya baki ɗayansa zuwa ga ƙa'ida 17. Thumma tabi'ahu al-Kharaki Karkhi, wani malami ne mai suna Karkhi, shi ma ya biyo bayansa a cikin wani littafin sa na al-Usul da ya sa masa suna al-Usul, alladhi huwa musannafu, huwa awwal musannafin fi al-qawaid al-fiqhiyya, wanda shine littafin da aka fara rubutawa a qawaid al-fiqhiyya. Wa dammanahu nahwan min 40 qa'ida, ya tattara wajen ƙa'ida guda 10, wajen ƙa'ida 40 a wannan littafin nasa. Hukumu ta'allum al-qawaid al-fiqhiyya, me hukuncin sanin wannan ilimi din? Ta'allumuha fardu kifaya, sanin wannan ilimi din fardu kifaya ne. Man idza qama bihi man yakfi nudiba lil baqina wa illa asma al jami'. Idan aka samu wasu daga cikin mutane suka san ilimi din, to an sauke wa sauran, an gane, sauran ya zama mustahabbi gare su. Don haka in garin ku ba wanda ya san qawaid fiqhiyya, to wajibi ne kai akan ka na ɗalibin daura wanda ka san yanzu ka san zaƙin ilimin. Ko ɗaci ne da shi ne wani ilimin yana da zaƙi ko ɗaci? To wanda ka san zaƙin ilimin nan, eh yauwa, ya kamata in dai ba a garin ku babu wanda ya san wani ilimin, lalle ka tashi ka nemo ilimin sa. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine wannan ƙawa'id din sun kasu kashi kashi.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai.
Da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 3362328 438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.